Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu kamar da yadda muka saba kawo muku labari akai-akai. To, yau ma dai gamu da littafin Rukayya Ibrahim Lawal wadda aka fi sani da Ummu Intisar, mai suna Wata Unguwa. Ko me yake faruwa a unguwar? Ku kasance da ni abokiyar hira domin jin me labarin yake kunshe da shi. Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Unguwa kashi na ɗaya. Garin Mambiya, unguwar Garma. Da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Lahadi, unguwar ta yi tsit, ba ka jin motsin komai sai na iska da ke kaɗawa. Titin ya yi tsit kamar babu wani mahaluki da yake rayuwa a kusa da wurin. Bayan shuɗewar mintuna 2, sai ga wata dalleliyar bakar mota ta hawo titin, da alama matuƙin motar yana cikin hanzari ne. Can kuma motar ta yi birki daidai kan wani ɗan ƙaramin layi. Daga cikin motar, wata matashiyar budurwa ce da ba za ta haura shekaru 20 ba, zaune a mazaunin mai zaman banza. Juya ta kalli wani babban mutum da ke zaune a mazaunin direba. Ta ce, "Ya Alhaji, ni zan ƙarasa gida, ka san halin mutanen unguwar nan. Da na sake wani ya gani shi kenan na shiga uku." Yar dariya yi, sannan ya kuma duban ta ya ce, "Haba Hani baby. Daɗi na da ke masifar tsoro. Don kin holewarki a waje ina ruwan wani." Tamke fuska ta tare da ɗora hannunta akan mabuɗin ƙofar motar za ta fita. Cikin zafin nama Alhaji Saminu ya riƙo hannunta yana faɗin, "Haba mana, haba Hani baby. To ki yi haƙuri na daina. Kawo jakar taki in saka miki kuɗin hajarki." Banza ta masa kamar bata ji ba. Ya ɗauki jakar da ke kan cinyarta yana murmushi irin na gogaggun 'yan bariki. Ya ciro kuɗi daga cikin gaban motarsa, bandir na 'yan 500-500 rafa ɗaya. Ya saka mata a jaka sannan ya miƙa mata. Karɓa ta ta fita daga motar ba tare da ta kuma ce masa komai ba. A zahirin gaskiya, gangar jikinta ce kawai a wurin, amma ruhinta yana tunanin me zai je ya dawo idan har wani ya ganta. Duk da ba ta fatan kasancewar hakan, amma tana tsoron afkuwar ɓacin rana. Dama masu azanci kan ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya tak ta mai kaya. Sanye take da baƙar abaya, ta yane kanta da ɗan ƙaramin mayafin abayar. Wannan ita ce zahirin shigar da ake gani a tare da ita, amma a cikin jikinta, riga da wando ne ɗamammu, wanda sai ka aje hankalinka sosai za ka lura da haka. Tana fitowa ta ji wani irin sanyi na ratsa gaɓoɓin jikinta, ta yanda har ya shiga ƙasusuwan jikinta. Hannuwanta ta rungume a ƙirjinta, tana ƙanƙame jikin nata waje ɗaya. Ta hau wage-wage daga hagu zuwa dama. Ganin ba kowa ya sa ta cikin hanzari ta shige layinsu, tana tafiya gudu-gudu sauri-sauri. Abin da bata sani ba shine, ashe tun lokacin da Alhajin ya faka motarsa, Mamu da Esam yana zaune a ƙetaren titi yana kallon su. Tun lokacin da aka fito daga masallaci sallah asuba, kowa ya koma gidansa ya rufe, saboda tsananin sanyin da aka tashi da shi. Amma banda Mamuda, wanda a maimakon hakan, sai ya shimfiɗa ƙyalle ya zauna a gefen titi. Duk da ya takure jikinsa saboda sanyi, amma baya son ya shiga gida, don kada wani ya zo ya wuce ko kuma ai wani abin bai gani ba, tsabar munafurci. Yana ganin shigewar Hanifa layin ya miƙe tsaye yana faɗin, "Kai, ashe kura ce muke gani da fatar akuya? Dama wannan yarinya ‘yar bariki ce? Ba mamaki." Dariya jin daɗi yayi, sannan ya koma yana faɗin, "Na samu rahoto na ɗaya, bari na zauna ko zan samu na tarawa." Lokacin da Hanifa ta isa gida, ta tarar ƙofar gidansa a rufe kamar da yadda ta yi tsammani. Hakan ya sa ta yi sauri ta kewaya ta hanyar da ta tanadar wa kanta saboda hakan. Ran ta fal tsoro, ta taka dutsen ta haura kan katanga. Sai ga ta cikin gidan tsilim kamar ɓarauniya. Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi, sannan ta wuce saɗaf-saɗaf ta nufi hanyar ɗakinsu. Har ta wuce ɗakin Inna kamar yadda ta yi tsammani. Suna nan suna baccin asaran da suka saba. Dan dama baba sallar asuba bata dame shi ba, sai ƙarfe 8 na safe ma wata rana yake yi, balle kuma ya tsawatar musu. Bai fi saura taku 5 ta shiga ɗakinsu ba, kamar daga sama ta ji a bayanta an ce, "Kambu, ashe ba a gida kika kwana ba?" Ta jiyo muryar yayanta Mankas yana faɗi cikin muryar 'yan daba. Ta yi tsuru-tsuru kamar ɓarawan da aka tarfa tana kallon shi. Ya kuma matsowa kusa da ita yana faɗin, "Daga ina kike? Bari baba ya tashi, yau akwai kallo a gidan nan kenan." Sanin halin yayin nata ya sa ta ɗan haɗe fuska tare da zuba idonta a cikin nashi. Ta ce, "Matsala ta ni da kai kenan fa. Ba ka da sirri. Yanzu dai zan baka cin hanci ka rufa min asiri." "Yawwa yarinya, Da kin wa kanki adalci. Ya faɗi yana rangaji kamar zai kifa da ƙasa. Jakar hannunta ta buɗe tana ƙoƙarin lalubo masa kuɗi, shi kuwa ya zura kai yana leƙen kuɗin. Ko da ya ƙyalla ido ya ga kuɗi da yawa, sai ya saki baki kamar wani gaula. Har ya buɗe baki zai magana kenan ta dungura masa 1,000 a hannunsa, tana hararsa da wutsiyar ido. Gashi, sai ka saka min kurwa ko? In kin isa Allah ya tsina. In ga kuɗin da yawa ki bani 1,000 rak? Ko an gaya miki wannan kuɗi ne zai ishe ni in yi caji? Dama yau muna da wani operation da za mu fita tun safe. Ya faɗi yana ƙara matsowa kusa da ita kamar zai warce jaka. Ita kuma ta ƙara caci mai jakar da kyau tana turo ƙaton leɓanta tana ƙunƙuni. Haba Mankas, ni ka san wahalar da na sha kafin in samu kuɗin ne? Ok, to ajiye kayanki a jaka, ni bari in taso baba. Ya faɗa tare da juya ya fara ɗaga murya. Baba! Baba! Da hanzari Hanifa ta riƙo rigarsa ta baya tana faɗin, dan Allah Mankas ka yi shiru mana, zan ƙara maka wallahi. Kin kyauta a kanki, ya mayar mata yana basarwa. Cikin ƙunƙuni ta ɗauko 2,000 ta danƙa masa, tana ‘yan maganganu ƙasa-ƙasa yadda ba zai ji ba. Me kika ce? Harara ta aika masa a cikin duhun da ta tabbatar ba zai gani ba, sannan ta ce ni ban ce komai ba. Da ba ta da niyyar ƙara mishi. Amma sanin jaraba irin ta Mankas ya sa ta ƙara mishi tun suna shaida juna kafin ya janyo mata kara da kiyashi. Tana ganin ya shige ɗaki ta yi hanzarin ƙara sa nasa ɗakin tana faɗin jarababbe kawai. Ni ya Abba ya fi mun kai wallahi, idan shi baya yunƙurin tona ni. Mu kashe mu binne abin babu wanda ya sani. Amma kai a karan banza kana so ka janyo min tsinannen duka. Daga haka ta ƙarasa ɗakin nasa da kallo ɗaya za ka yi masa, ka sai yana cikin gidan talaka ne. Domin kuwa ginin bulo ne kawai, ko filasta babu. Har wani ɓangare na ginin ya fara kwakwarewa. A baya ta cire tare da riga da wandon da ke jikinta. Ta ƙudindine su ta tura a can ƙasan bakon kayanta. Sannan ta janyo wani tsimman zanin atamfa. Da kallo ɗaya za ka yi masa kasan ya yi kewar ruwa da sabulu. Ta yi ɗaurin ƙirji, sannan ta haye galgalalliyar katifarsu da ko albarkacin shimfiɗa ma bata samu ba. Ta takure daga can gefe guda kada ta tashi ƙanan nata 'yan mata biyu da suke kwance a kan katifar. Zama ta tana ƙirga kuɗin da ta karɓa a gurin farkanta. Kawai sai ta ji motsin ɗaya daga cikin ƙanan nata da ke kwance a ƙasan tabarma. Da sauri ta mai da kuɗin jaka, ta kwanta ta yi lif kamar mai bacci. Tana ta faman kisima abubuwan da za ta yi da kuɗin. Bayan gari ya yi haske, Inna ta fito daga ɗaki tana ƙoƙarin gyara ɗaurin ƙirjinta da ke ƙoƙarin saɓulewa. Buta ta ɗauka ta nufi ban ɗaki. Bayan ta fito ta zauna a tsakar gidan ta yi alaula sannan ta shiga ciki. A lokacin ta yi sallah asuba. Har zuwa lokacin Baba Mudi bai tashi daga bacci ba, bale a zancen sallah ko fita nema. Sai kusan ƙarfe 10 na safe ya fito ya yi sallah. Ko da Inna ta tambaye shi kuɗin karin kumallo, sai ce mata ya ni yau ko sisi ba da shi, sai dai ki je gurin wanda kika saba karɓa ta baki. Bata bi ta kansa ba ta fice sai ɗakin sa Hanifa. Lokacin duka yaran sun tashi daga bacci, banda Hanifa da ke ramakon baccin da bai ishe ta ba daren jiya. Hannu ta saka tana bubuga kafaɗar Hanifa. Hanifa, Hanifa, tashi ki ba mu wani abu mu karya. Cikin bacci ta ji dukan, ta farka tana turo leɓe. Wayyo Allah, haba inna, wai me haka? Ba kya ganin bacci nake? Ta faɗi tana tashi zaune, sai wani turɓuna fuska take. Kuɗin kari zaki ba mu, tunda kin san uban naki ba bayarwa yake ba, sai ya ga dama. Inna ta mayar mata tana tsaye ƙerere a kanta. Jakarta ta janyo ta ciro 500 500 guda biyu ta miƙa a innar. Gashi a siyo abin da za a siyo a kamun canji, su kaɗai nake da su. Su ma kuɗin da na yi wasu mata kitso jiya ne suka biya ni. To an gode, innar ta faɗi. Har ta juya ta fita ta sake hankaɗo ya galgalallen labulen ɗakin. Ta ce ɗazu Faridar gidan Baragaja ta zo neman ki, zancen kitson da kuka alƙawarin zaki mata yau da safe. Na ce mata kina bacci. Yanzu sai ki aika yaro kira miki ita. Daga haka ta juya ta tafi don neman abin da za su sarrafa. Kanzan shinkafar da suka ci jiya ta gyara, aka siyo kayan haɗi, inna ta kwaɗanta musu. Shi ta kakkasa wa yaran gidan, kowa ya ɗauki nashi ya lamushe, suna hannu baka hannu ƙwarya, suka cinye ba don sun ƙoshi ba. Ba abin da ya fi ɓata Hanifa rai, irin yadda baba ya matso kusa lokacin da ake rabon kwaɗon. Ba ko kunya wai a saka mishi nashi. Rashin kunya ƙauri da kare, ta faɗi a ranta. Da yamma bayan Hanifa ta sallami 'yan kitsanta, ta je makwabta neman ruwan da za ta yi wanka. Da kyar Ladidi ta san mata ɗan ƙaramin bokitin ƙarfe. Tana shigowa gidan bata nufi ko ina ba, sai ƙofar ƙaramin banɗakin da ke tsakar gidan. Har za ta shiga ta tana da sabulu da sosanta da ta manto a ɗaki. Ta ajiye bokitin ruwan ta nufi ɗakin su. Can bayan minti 2 sai ga ta ta dawo hannunta riƙe da kwandon soso.
Sai dai me, ko da ta ƙaraso ta duba sama ko ƙasa, bokitin ya ce neme ni inda kika ajiye. Haka kuma ƙofar ƙazamin banɗakin nasa a rufe take, saɓanin mintuna 2 na baya. Waye ne a ciki? Ta faɗi cikin ɗaga murya. Sai dai ba alamar wanda yake cikin ma zai amsa mata. Nan ta tsaya a gurin tana jijjiga ƙafa tare da mamakin waye wannan mai ƙarfin halin da har zai raina mata hankali haka. Maryam da ta zo wuciya za ta fita ce ta ga yayar tasa a tsaye. Yaya Hanna, me ya faru ne? Wai ruwan wanka na samo a makota da ƙyar. Shine daga na shiga ɗaukar sabulu wanda ya fi ni jikin wankewa ya ɗauke mini. Ta faɗi tana kaɗa kai cikin alamun jin masifa. Tab, ni dai ba ruwa na Allah, yaya Sofi ce, na ga lokacin da ta shige. Maryam na gama faɗin hakan ta kaɗa kanta ta fice daga gidan, yayin da zuciya take azalzala mata ta yi azama ta je ta dawo, dan ganin bidirin da za a sha a gidan yau. Ba dan ma tana shakkan Munka zai zo ya tarar ta je aikin shi ba, masifa ta faɗa mata. Da babu abin da zai hana mata tsayawa kallon wannan series ɗin da za a fara kafcensa a yau. Bayan kamar minti 5 sai ga Sofi ta fito daga ban ɗakin tana yarfe ruwan jikinta, ranta wasai. Cikin azama Hanifa ta yi kanta tana huci, kamar wata zakanya da ta yi aron gama da nama. Kwace bokitin ƙarfen da ke hannun Sofi ta yi, cikin shan mata ta kwaɗa mata shi a gaban goshi. Sai ga jini yana fasowa daga kan nata. Sofi ta kwarara wata irin razananniyar ƙara tare da dafe goshin nata da hannu ɗaya. Cikin murya kuka ta ce, "Ni za ki fasa goshi? An fasa miki. Uban wa ya ce ki ɗaukan mun ruwa? Kin san wahalar da na sha kafin in same su kuwa? Ko kin san inda nake shirin zani ne?" Ta faɗi tana huci, da ganin yanayin ta kasaranta a mugun ɓace yake. Tab, ai ko yau za ki ga haukar da ta fi taki, dan sai dai mi kare jini biri jini da ke a gidan nan. Tana gama faɗin hakan ta wuce da sauri ta nufi madafa, tana wage-wagen neman wuƙa. Yayin da Hanifa ta ɗauko ta jibgegiyar ƙotar gatari, ta riƙe tare da gyara tsayuwarta tana jiran Sofi. Duk wannan bidirin da ake, ba kowa a gidan. Inna ta yi ficewarta zuwa ƙauye kamar yadda ta saba duk ranar Lahadi. Sai ƙananan yara kawai, su ma sun fice gun wasansu. Sadiq da Basma ne kawai suka rage a gidan. Sai ihu suke suna faɗin faɗa na da daɗin kallo. Faɗan da ba naka ba ka zira ido. Ku kashe kanku, a gidan nan babu mai raba ku. Sai tsalle-tsallen jin daɗi yaran suke, da alama sosai faɗan yake musu daɗin kallo. Can Sofi ta rarumo ta sharɓeɓe wuƙa mai kaifin gaske, sai walƙiya take. Ta nufo inda Hanifa take da ita tsirarata tana faɗin, "Yau sai na fitar miki da jar kala a jikinki kamar yadda kika yi min." Hanifa ma ta gyara tsayuwarta tare da ɗaga ƙotar gatarin nan tana faɗin, "Allah ya baki sa'a, ai jiki bai fi jiki ba, haka kuma biki fi ni iya daba ba." Kafin ta rufe bakinta, Sofi ta dako tsalle cikin zafin nama da sa'a ta kai wa Hanifa suka a gefen ciki. Daidai lokacin Maryam ta kunno kai cikin gidan. A tare suka sa ihu da Hanifa. Ita tana ihun firgicin da ta yi tozali da shi. Hanifa kuwa tana ihun azaba da zugin da take ji. Kafin Maryam ta yi wani yunƙuri, jiri ya ɗebe ta. Su duka suka zube a gurin sumammu. A wannan rana, da misalin ƙarfe 11 na safe, wata ƙaramar yarinya da ba za ta wuce shekaru 5 ba a duniya, na hango a cikin layin tana tahowa daga nesa. Ba ta sanye da komai face bante fari, wanda tsabar dattin da ya idan ka gan shi sai ka ɗauka kalar ruwan zuma ne. Fuskarta ta yi face-face da busasshen kunu, kuncinta dame-dame da majina. Kallo ɗaya za ka yi wa jikinta, ka fahimci cewa jikinta ya jima bai ga ruwa ba. Tafa take tana ‘yan wasanninta irin na yara, har ta zo ƙofar wani gida. Taris ta tsaya tana kallon ƙofar gidan. Tura ta ji ƙofar a rufe gam. Da ganin hakan sai ta koma can gefen ƙofar, ta zauna tana kuka da faɗin, "Mama, mama, mama." Wata sassanyen iska ta ratsa ta, ta shiga cikin jiki da ɓargonta. Ta ƙara takure jikinta guri ɗaya, alamun sanyin ya ratsa ta sosai. Can bayan wani lokaci da ta ga ba alamar dawowar mahaifiyarta ta yanzu, sai ta miƙe ta fara tafiya tana kuka, tana shiga gida-gida tana neman mamanta. Wani gida ta shiga a layinsu, ko sallama ba ta yi ba ta faɗa kawai. Matar gidan tana duƙe tana wanke-wanke, kamar daga sama ta ga yarinya tsaye a kanta. Dagowa ta tana duban yarinya. "A'a, Salma, lafiya kike kuka?" "Mamata," ta faɗi cikin kuka tana murza ido. "Mai maman naki ta yi ne?" Ladidi ta tambaya tare da tattare hankalinta gaba ɗaya akan yarinya. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ita nake nema, bata shigo ba." "Bata shigo ba, je ki gidan yaya Hanna ki duba ta." Yarinya ta fice tana ci gaba da kukanta wiwi. Ita kuwa ta ci gaba da wanke-wankenta tana faɗar biba ikon Allah. Yau kuma gantalin nata ya tashi a unguwa. Ko ina ta shiga ta bar wannan kucakar yarinyar tata? Ganin ba mai amsa mata yasa ta ci gaba da aikinta ba tare da samuwar komai ba. Salma ko tana fita, miƙe hanya ta da za ta sada ta da layin gidan yaya Hanne, yayar mahaifiyar tata.
Tana shiga kan layin gidan, daidai nan wani babur ya danno cikin layin a guje. Bai yi aune ba ya kaɗe ta. Ihu ta kwala wanda ya gigita shi. Bai tsaya ganin ko ‘yar waye ba, balle kuma abin da ya same ta. Kawai ya ƙara babur ɗin nasa giya ya fece yana faɗin, ku ga yarinya za ta jaza min bala'i, ya san ba zan tsaya ba. Kawu Sadi da ya shigo layin yanzu ya hango abin da ke faruwa, sai dai kafin ya ƙaraso gurin tuni mai laifin ya gudu. Da hanzari ya ƙaraso inda take, ya tada ita zaune don ya duba ko ta ji rauni. Tabbas ta ji rauni, bakinta ya fashe da jini. Ɗaya daga cikin ƙananan haƙwaranta masu kama da haƙorin ɓera ya fita. Kanta ya fashe sakamakon ƙumuwa da ta da dutse yayin da take faɗuwa. Kankace me, jama'an layin sun cika gurin, an kewaye ta ana ta jimami. Wani ƙaramin yaro na ga ya juya da gudu ya shige wani gida a layin, yana haki kamar wanda ya shiga gasar tsere. Zuwa jimawa kaɗan sai gashi ya dawo tare da Biba da Yaya Hanne, yana nuna musu gurin da yatsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, me ya zo da ke nan? Ta faɗi kamar za ta fashe da kuka, sannan ta rarumi ‘yata ta zuwa shagon magani mafi kusa. Sun mata duk taimakon da ya dace, sannan ta saba ‘yata ta a baya ta nufi gidanta. A hanya ta haɗu da Abba, yake tambaya ta abin da ya faru, amma ta gilla masa ƙarya cewa faɗuwa Salman ta yi. Ya jajanta mata yana wucewa abinsa. Ƙofar gidan ta buɗe da mukulli sannan ta sa kai a cikin gidan. Tsakar gidan ya yi kace-kace kamar makwancin jaka. Kwanuka ko ga su nan birjik, wasu har sun bushe, sai ƙuda ke bin su bu. Tana gifta za ta wuce, ƙudan suka tashi fu, sai sautin kukan ƙudajen kake ji. Wucewa ta zuwa ɗakinta tana faɗin, don Allah jiya da ƙudaje suka cika gida kamar inda aka yi kashi. Ni waɗannan banzayen ƙudajen da zan samu maganin kisan su da tuni na ƙarasar da su. Ta faɗi tana jin wani uban tsaki. Shi ma ɗakin baya shakuwa, don banda zannin fitsarin yara babu abin da ke tashi a ciki. Wani tsamma ta shimfiɗa ta ajiye yarinya, sannan ta fita waje tana faɗin, a'a, yau dai har yanzu ba wacce ta shigo gidan nan. Ga lokaci yana ta tafiya ban ɗora komai ba, har ciki na fara kiran ciroma. Can kuma ta miƙe ta nufi waje tana leƙen ƙofar gidan. Ɗaurin ƙirji ne a jikinta, kanta ba ko ɗan kwali. Sadiq ta hango zai wuce, nan ta sa baki ta kira shi. Kai Sadiq, zo nan! Ya ƙaraso, bai magana ba sai ita ce ta dube shi ta ce, idan ka je gida, don Allah ka ce ina kiran Hani da Sofi. Ina nan ina jiran su yanzu. Ni ba gida za ni ba, amma zan biya na kira miki su. Murmushi tai, har ƙazaman haƙwaranta suka bayyana, tana faɗin, yauwa ƙaninmu, yi sauri ɗan albarka. Bai bi ta kanta ba ya wuce ya nufi hanyar gidan. Da har za ta juya ciki, ta hango ɓullowar Nazi. Ƙara maƙewa ta yanda ba zai hango ta ba kar ya gudu. Sai da ya zo dab da ƙofar gidan nata sannan ta dawo daidai inda take ɗazu, ta ce, Nazi namu, don Allah zo ka ji. Me zan ji ne? Yau dai haka zaki ganni ki bar ni Biba. Ya faɗa mata a gadarance yana mata kallon uku saura kwata. Haba Nazi, Biba ce fa, kai ka san wannan harƙalla yadda take. Duk cuɗe ni in cuɗe ka ne. Zo ka ji dan Allah. Ta faɗi tana yashe haƙwara. Ganin ba shi da mafita ya taka zuwa soran gidanta, ita kuwa ta koma daga ciki. Gani, meye? Ya faɗi yana haɗe fuska, wai don duk ta ga masa. Bata damu da hakan ba. Ta ce, Nazi dan Allah 300 zaka bani in yi cefa ne. Yau haka Habibu ya fice bai bani komai ba. Banda shinkafar da ke ajiye. Oh, mijin naki ya kasa baki, to ni me zan miki? Ya faɗi fuska ba yabo ba fallasa. Taimako dai zaka min irin wanda ka saba. In na dafa zan ajiye maka yasin. Ganin dai Biba ba za ta taɓa sake masa kurwa ba in dai ba ba ta yi ba. Hakan ya sa ya ciro ta cikurkuɗaɗɗiyar 200 daga aljihunsa ya miƙa mata, yana faɗin, iya wannan zaki samu a wajena. Kuma Allah ya tsare ni da cin ƙazamin abincinki. Ya juya ransa a ɓace, don zuwa lokacin Biba ta gama zuwa masa wuya. Dama kawai yake jira ya amfani da ita ya fincike ta a cikin rayuwarsa. Ya gaji da halin banzanta na roƙo. Yana jin sanda take cewa, shege na ji dai, je ka, ba dai ka ba da ba. Komawa ta ciki tana faɗin, aha, kaga yanzu na samu ƙari. Sai ne cefane da wannan. 500 ɗin da Habibu ya ba da kuma ta cefane in sa a banki na. Gwanda na tara kuɗin ankon nan da wuri. Shi mai zurfin ido daga nesa yake fara kuka. Allah ya kawo min Hani. Na san zan samu ƙari a wajenta. Ta yi murmushi, a tunaninta ta ci banza. Bayan mintuna 30 sai ga Sofi ta shigo gidan. Yauwa Sofinmu, zo ki ji. Me zan miki kuma? Ta tambaya a gadarance. Dan Allah kwanukan nan zaki dan wanke min. Girki zan ɗora yanzu, gashi ba kwano ko ɗaya a gidan nan. Duk sun yi datti. Ta furta tana nufan madafa don ta ɗauko sauran tukwanen masu dattin da ke ciki. Tab, ai ni ba jakar gidanku bace da zan ci wannan uban wanke-wanken naki ni kaɗai.
Ta mayar wa Bibin tana ƙoƙarin zama akan tsimman tabarma da ke shimfiɗa a tsakar gidan. Tana ta wani taɓe baki da bin kwanukan da kallo a ƙyamace. Haba Sofi, ki taimaka mana. Zan dafa abincin da ke. Sai ki ci ki ƙoshi, don na san ko kin je gida ma ba samu zaki ba. A haka ta ci gaba da lallashin Sofi har ta shawo kanta ta amince za ta mata. Nan Sofi ta shiga haɗa kwanukan, yayin da ita kuma ta fice zuwa cefane. Masu saurare, wannan labarin zan iya ce muku ni tunda nake karanta labari, ban taɓa karanta labarin da nake ganin riyalitar rayuwa kamar wannan labarin ba. Wato wannan labarin yana ƙunshe da darasosi da yawa, kuma ina mai baku shawarar da mu tsaya mu saurare shi, mu kuma bi shi a natse a hankali da kunnen basira. Dan yana ɗauke da tarin darussan da idan muka yi la'akari da su, suna zagaye da mu, kuma yana da kyau mu sa ido a kansu don gyara a tamu rayuwa. Saboda society ne na Bahaushe sosai, tsantsar Bahaushe. Ni wannan labarin ya tuna min abubuwa da yawa na yarintata. Na tabbatar kuma sai kun tsintsinci wasu abubuwa da suka shafe ku ko suka danganci wani naku a kusa ko a nesa. Wannan labari na wata unguwa, ni na bashi take da yawa. Bayan wata unguwa, wata rayuwa ce, wata ɗabi'a ce, wani jinsi ne na Hausawa. Wata irin rayuwa ce ta talauci, wata irin ɗabi'a ce ta zuciya, wata wata abubuwa da yawa. Ku dai biyo ni a cikin wannan labarin domin jin me yake ƙunshe da shi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.